Amma haƙuri yayi. Allah ya taimaka.
Shi ma wannan cewa, assalamu alaikum, Allah shiga gafarta malam, a yaya matsayin musulmi a aikin banki a yau?
To, aikin banki dai ai harka ce ta kasuwanci. Kasancewa harkar kasuwanci ko Allah yana cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki amma ya haramta kasuwanci. To bankunan mu a yau, jama'a ku saurara da kyau, matsalar nan tana da matuƙar muhimmanci. Bankunan mu a yau sun waye gari suna ainihin cuɗanye da riba, ba don komai ba saboda Yahudawa ne suka yi tsarin. To amma kuma in muka zare hannunmu kacokam daga harkar banki a yau, haɗari zai faru gare mu. Don haka harkar da ake ta banki a yau ba daidai ba ce, kuma ba daidai ba ne a zauna a haka, ba kuma daidai ba ne a ci gaba a haka. To don haka muka samu 'yan uwa waɗanda suke gudanar da wasu bankuna, na daga ciki akwai bankin Habib Bank. Suna nan suna tsara yadda za a yi a rinka gudanar da harkar banki ba tare da riba ba. Sannan a jami'o'in musulunci da ke kamar ƙasashen Malaysia da kamar ƙasashen Indonesia da kamar Aljami'atu Salafiya da ke India, an ɓullo da kwasa-kwasai a cikin banking and finance da cikin public admin da business admin da accounting da sauransu. An fito da Islamic system of banking, tsarin banki na musulunci ya zama course wanda ana koyar da mutane yaya ya kamata a gudanar da tsarin musulunci a bankance. Babban malami al'allama Abubakar Jabir Aljazairi a cikin littafin shi mai suna Minhajul Muslim ya kawo bayanai daga cikin yadda ya kamata a tsara ainihin banki na musulunci. Akwai wani malami mutumin ƙasar Masar, zaunannen ƙasar Riyadh ta Saudiya, mai suna a Sheikh Abdul Ghaffar, shi ma ya ainihin rubuta littafi dangane da albankul Islami, tsarin banki na musulunci. Don haka amsar tambayar ka ita ce, bankunanmu a yau suna cike da riba. Bai halatta mu ci gaba da ta'ammuli da riba ba, bai halatta kuma mu watsar da bankunan nan ba. To yanzu ya zami kenan? Shine sai a tafi ƙoƙarin ya za a ayo ilimin da za a gyara. Ni ina da aboki wanda yake mutumin asalin garin Bunza ta jihar Sokoto, a yanzu haka yana jami'ar Khartoum ta Sudan. Ya tafi ba don komai ba sai don ya koyi ainihin karatu na addinin musulunci dangane da banki, sannan ya dawo ƙasan nan kuma ya ci gaba da ainihin aikin bankin da dama yana yi. To wannan shine abin da ya kamata. Duk yadda za mu yi mu rinka ƙoƙarin gyara ba ɓarna ba. In muka ce a yau za mu zare hannunmu daga bankunan Najeriya, haɗari zai samu musulmi. In muka ce kuma a yau za a ci gaba haka, haɗari muke ciki. To sai a ci gaba a gyara, shi kenan insha Allah. Na'am.
A wannan mai tambaya cewa ya Allah shiga gafarta malam, ni fitaccen ɗan siyasa ne.
Na'am.
Kuma alal haƙiƙa a mazaɓata ina da matsala kamar haka.
Na'am.
So da yawa wani zaɓen yakan fito a tsayar da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Wani zaɓen kuma yakan fito kaga duka ba musulmi a ciki. To yaya ya kamata in kasance?
To gaskiya dai ba daidai ba ne ga musulmi mutum ya zaɓi wanda ba musulmi ba. To kuma in aka ce wanda ba musulmi ba da wanda ba musulmi ba sun tsaya takara, to yaya za a yi kuma mu musulmi mu ba da wannan damar haka ta faru? Sai sakacinmu. Don me zai zama 'yan takara guda biyu ko uku dukkansu ba musulmi ba? Mu samu ɗaya mu tsayar mana. San zuciyarmu ne yake faruwa tsakaninmu mu musulmi, sai mu tsaya muna rikici a tsakaninmu. Don haka sai mu rarraba ƙuri'anmu wurare-wurare daban-daban, sai ta bi iska, su kuma sai su haɗa ƙarfinsu a wuri ɗaya. To ni abin da zan ce, ni dai ba zan taɓa cewa a saka wa kafiri ƙuri'a ba. Amma tun farko ni ina cewa ban yadda da a tsayar da dukkansu kafirai ba. Lallai mu ma mu san yadda za mu tsayar da musulmi mana. Ya ba za mu haƙura mu haɗa kanmu ba?
Yaya su suka haƙura suka haɗa kansu? Rikicin da ke tsakaninsu ya ninka namu so fiye da a ƙirga, amma sun haƙura sun haɗa kansu. Amma mu kuma sai mu kasa haƙuri. Sai a ce na janye saboda mu samu mai ƙarfi, sai ka ce ba za ka janye ba. Abin da yake ja mana kenan, Allah ya kiyaye. Na'am.
Shi ko caye, Allah shiga fata malam, ya matsayin musulmin da aka bar mishi gado ya ci, to amma sai ya ji wa'azi yana so ya biya, to har da suturori da ya sa da abincin da ya ci duk sai ya dawo da su?
Duk lissafi zai sai ya biya. Ya biya a nan lissafin nan ya yafi na can. Nan da kanshi zai lissafa, can kwa lissafa mai za a yi. Wani mai tsaya ya lissafa abin da ya gaza sai roƙi Allah ya gafarta mishi. Suturu sai ya kimanta su a yau shekaru 20 da suka wuce, suturun nan za su kai nawa, sai ya je ya kimanta su a yanzu irinsu za su kai nawa, sai ya biya. Ya fi mai sauƙi ai. Eh, na'am.
Shi ko akramakallahu cewa ya malam ai mun bayani akan mutumin da ya dan fusata sai ya yi saki uku gaba ɗaya kuma ya dawo yana ɗan tunani, to yaya kenan?
To Allah ya kiyaye. Amma shari'ar musulunci ai bata ce kai saki uku ba ko saki biyu. Dan ka yi fushi sai ka ba da shedan dama a kan ka ya sarrafa ka yadda yake so. Abinda Allah ya ce a yi saki ɗaya, in ta rikice a koma a sulhunta, in ta sake rikicewa aka sake saki ɗaya aka samu a sulhunta, to sai Allah ya ja kunnen ka, ka riƙe matarka cikin mutunci ka kyautata mata. In ko ka sake ka sake sakinta, Allah ya ce bai halatta ka dawo da ita ba sai ta yi wani auren daban. To in te wani auren daban kana buƙata in sun rabu sai ka sake komawa da matarka. Amma mutumin da ya haɗe saki uku a kalma ɗaya ko saki biyu a kalma ɗaya ko saki 100 ko makamantan haka, wannan ya tafka ɓarna wadda irin haka ta faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Nasa'i ya ruwaito da isnadi sahihi. Annabi ya fishi ya ce yanzu har an fara wasa da littafin Allah tun ina da rai. Annabi ya nuna ɓacin rai har sai da wani sahabi ya ce ya manzon Allah, ko in tashi in datsa kan wannan mutum ne. Daga ƙarshe Annabi ya sa aka koma mishi da matar shi a matsayin saki ɗaya. To haka Annabi yake hayyara su, haka Abubakar. A zamanin Umar mutane suka mai da abin ya zama kamar shigantaka, kowa da matar shi ta ɓata mai rai sai ce saki uku. Umar ya ce to jama'a, daga yau tun da abin naku ya zama haka, duk wanda ya uku to zan zartan mishi. Umar ya yi wannan sanarwa, amma ya tabbata daga baya ya dawo ya janye ta saboda nasihohi da aka gabatar mishi. Ya koma duk wanda ya wa matar shi saki uku sai a koma mai da matar shi, amma a kwantar da shi a tsula mai bulala horo ko ba ma ya kuma. Ku karanta littafin Subulus Salam. Wannan ita ce fatawar da a yau ta fi ƙarfi a duniya, domin shekaru kamar 70 da wani abu da suka wuce, tun 1925, shekara 76 kenan, malamai suka zauna a ƙasashen Larabawa suka tabbatar da cewa gaskiyar al'amari mutumin duk da ya saki matar shi saki uku bai kyauta ba, amma tun da Annabi ya ba da izini za a iya koma mai da matar shi, za a iya. Jama'a, wannan ita ce fatawar mu. Nan kurkusa ku karanta littafin Bulugul Maram, ku sami littafin da wani babban malami ya rubuta a Jami'ar Ahmadu Bello a Center for Islamic Legal Studies mai suna Dr. Ibrahim Ahmad Aliyu. Sunan littafin nashi Matsayin Mata da Rayuwar Aure a Musulunci. Za ku ga bayanan nan insha Allah. Karanta littafin Fiqh Sunna mujallad na 2, karanta littafin Zadul Ma'ad na al-Imam Ibn al-Qayyim, haka Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, a karanta littafin Nail al-Awtar na al-Imam Shaukani, duk za ka samu bayanai akan haka insha Allah, da littafin Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn al-Qayyim. Allah ya taimaka. Na'am.
Allah shiga fata malam, dai an ƙara haƙuri.
Na'am.
Shi ko wannan tambayar cewa ya Allah shiga fata malam, an ce idan mutum ya yi zina ana kwana 40 ba a karɓi sallarsa ba.
Na'am.
Akramakallah, wai hadisin ya inganta?
A'a, wannan dai tsoratarwa ce ta malamai, amma hadisin bai tabbata ba. Sai dai jin hadisi bai tabbata ba kar wannan ya baka dama ka ce ab. A'a, ana tsayawa gaskiya da gaskiya ne. Ita zinar ai ma Allah ba hana ta ba a Ƙur'ani saboda sharrinta cewa ya wala taqrabu zina. Idan laifi ya kai laifi a Ƙur'ani, Allah bai cewa kar a yi shi, sai ce kar ku kusanci kusantar zina, kar ka yi. Saboda haka zina haramun ce. Dubi fa ɗan zina, Annabi ya ce waladu zina sharru thalatha, ɗan zina sharri ne na uku. Aka ce in ya biyo halin iyayen shi, uwar sharri ce, uban sharri ne, in ya ɗauko halinsu shi ma ya zama sharri. Saboda haka zina haramun ce ya jama'a. Don haka ba daidai ba ne tun ya je zina. Balle ka je an ce a to ai tunda an ce maganar malamai ce, a'a, malamai suna da tsari ne na in ana wa'azi akan faɗi kalmomin tsoratarwa, amma sai aka ce abin da ya fi dacewa a tsoratar da mutane shi shine Alƙur'ani da tabbataccen hadisi. Shi kenan kawai. Allah ya kiyaye.
Shi ko caye Allah shi gafarta malam, da yake kowane lokaci ana so a yi koyi da gwarzo, kamar yadda biyo mukan sa wa sunan ɗanmu Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da makamantansu. To malam, ya dace na iya sa ma ɗana suna Usama bin Laden?
To Usama dai sunan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah yana ƙaunar shi, yana ƙaunar mahaifin shi. Shi ma wancan Usaman wani gwarzo ne wanda Annabi ya taɓa naɗa shi ya zama kwamandan yaƙi a zamanin shi. Saboda haka babu laifi in ka sa wa ɗanka Usama, amma kuma ƙarawa da bin Ladan, to kai ne Ladan ɗin ko kuwa? Yawwa, domin ma'ana Usama ɗan Ladan, to ai shi naka ba Ladan ne uban shi ba. Yawwa, kai ne uban shi, don haka sai ka sa mai Usama ibnuka. Eh, kai ne Ladan ɗin, kai kuma kar ka sa mai ɗin Ladan. Wannan shi ne shi. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, wannan akan rikicin America ɗin nan ne. Akwai wani, kila ko ka san shi, wani Nostradamus wanda The Man Who Saw Tomorrow. To daga nan abin da ya faɗi nan, sai kuma ya faɗo daidai ranan da watan, amma bai faɗi shekaran ba. Ya ce two metal birds will crash into two tall statues in the new city and the world will end soon after. Nostradamus, 1654. To muna so mu samu bayani akan.
To wani ne ya ɗan zo mana da wani abu da ya kamata a mutane tambihi. Akwai wani bature wanda kaset ɗin shi musamman na bidiyo ya shahara. Title ɗin kaset ɗin shine The Man Who Saw Tomorrow. Ma'ana mutumin da ya ga gobe, kamar hasashe. Wato mutumin ya rinka faɗin wasu abubuwa waɗanda abin mamaki, waɗannan abubuwan da ya rinka faɗi sai Allah ya rinka tabbatar da su. To shine wannan ɗan uwa aka yi quotation, aka yanko mana kaɗan daga maganar da ya faɗa, sai ga magana ashe akan America za ta faru. Takaitacciyar maganar ita ce, ya ce, "The third big war will soon begin when the big city is burning on the 11th day on the ninth month, that two metal birds will crash into two tall statues in the new city and the world will end soon after." Kun ji maganar da ya faɗi, kai ka ce wahayi ne. Ya ce yaƙin duniya na uku zai fara ne a yayin da wani babban birni zai kama da wuta. Wannan yaƙi kuwa sababin shi a ranar 11 ga wani wata na tara, bai faɗi shekarar ba. Sai ya ce wasu tsuntsayen ƙarfe, jiragen sama kenan, iyayenmu ma ba haka suke cewa keke ba, dokin ƙarfe. Ya ce za su je su kutsa cikin wasu manya-manyan benaye. Ya ce a wani sabon birni. Ya ce to wannan shine sanadin rugujewar duniya, don ba da daɗewa ba kuma sai tashin duniya zai biyo baya. Ni ina nan da kaset ɗin shi na video, The Man Who Saw Tomorrow. Maganganu ya ta faɗi malam gashi Allah ya tabbatar da su. Wallahu ala kulli shay'in qadir. To Allah ya mana da kyau. Wannan dai ai ina ga ba sai an yi dogon bayani ba. Gashi dai ka gani, ka duba Wani abin mamaki, tun muna sakandare tsoratar da mu ake game da America, nuna mana ake America wata Allah ce ita kanta. Pentagon ɗin nan, ma'anar Pentagon a turanci gini mai kusurwa biyar. Don in bature ya ce triangle, gini mai kusurwa uku. In ya ce square, gini mai kusurwa huɗu, kowace kusurwa ta yi daidai da junarta. In ya ce rectangle, gini mai kusurwa huɗu amma biyu dogaye biyu gajeru. To in ya ce Pentagon, gini mai kusurwa biyar. Ma'ana wannan hukumar tsaro ta America sun kira ta da cewa Pentagon ne, wai ko ta ina kusurwa ce. Suka ce kafin wani abu ya kusance ta, ta yi maganin abu. To tsoratarwar da ake mana muna sakandare, cewa ma ake muna Barewa College lokacin, sai in muna zagin America sai a ce suna jin ku, wallahi suna jin ku. Kaji kamar su ne Rabbul Izzati wal Jalala. Wallahi kuma lokacin sai ga mun daina mala. An tsoratar da mutane America, amma ku duba, ba rocket ba, ba jirgin yaƙi ba, jirgin fasinja sai gashi ya je ya daki kwana guda ya rushe ta, har yau hayaƙi take. Kun san abin daga Allah ne. Sannan ku dubi irin wannan gini malam, yadda jirgin sama ya huda shi ya fita ya je ya rushe gaba ɗaya. Kun san wannan abu daga Allah ne. To mu dai duk abin da Allah ya yi mun yadda da shi, domin Allah ya ce wa mata sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Mu abin da muke cewa, alherin da zai biyo baya Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da zai biyo baya Allah ya tsare mu. In ya tabbata wannan shine sanadin tashin duniya, shikenan, Allah ya kai mu lafiya, mu dai mu shiga aljanna muke so. Ko kuwa domin muna da yaƙinin duniya za ta tashi. Sannan wannan abu ya girgiza dukkan kafirin duniya, don duk kafirin duniya ka'abar shi ta ƙarshe kenan Amerika. Yana ganin ba wanda ya isa akan Amerika. Shi yasa nisan da abin ya faru da aka ce Usama bin Laden, wasu suka ce an yi mai sharri. Na ce kai, in ma sharri ne mu mun karɓa, ai wani sharrin ma mukami ne. Muna makaranta akwai wani gagararren yaro da ya fitine mu, ya fi ƙarfin kowa, yana da ƙarfin tsiya malam. Da ya fitine mu muka rasa yadda za mu yi, sai muka taru wajen mu 100 muka ce ai mai dukan tsiya malam dan a zauna lafiya. Tun da aka yi mai har muka fita makaranta haka aka zauna lafiya. To in yau ya kai duniya ai taron dangi ai wa Amerika haka, wallahi ya kai dan a zauna lafiya. To sai aka ce yau ga wani guda ɗaya musulmi ya fitine ta, ai mukami ne muka samu. Amerika ta fitini kowa, mu kuma mun fitine ta, alhamdulillah, ashe mu ma mun zama wata tsiya.
Allah shi gafarta malam.
Yawwa, alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Da ɗan saura kaɗan.
To ga ruwa malam, kuma muna da tafiya wajen kilomita 100 da wani abu. Ina ganin a haƙura malam.
Malam, mutanen Jere ba za su bari ka koma yau ba.
Tambayoyi eh? A malam, yau zan koma malam. Ba matsala malam, ai akan hanya ta ne. Dan ma ba yadda za mu rinka ittisali a waya, da wani lokacin na zo wucewa kawai sai in ce a haɗa wa'azi. Dan kusan hanya ta ce nan, duk Litinin zan wuce in tafi, duk Juma'a kuma zan wuce in dawo insha Allah. To wallahu musta'an, ai fara zuwa muka yi malam. Kwarai da gaske fara zuwa aka insha Allah, wannan ne na farko a insha Allah. Inda zan samu yadda za a samu ittisali ko ta hanyar waya, misali inda wani yana ko Kaduna ko makamantan haka, sai in karɓi lambar wayar shi. Wata ran na ganna da sarari daga Abuja, zan baro Abuja, sai in yi waya daga Abuja cewa a sanar da mutanen Jere rana kaza a haɗa wa'azi, ga ni nan zuwa. Shikenan. Ƙwarai da gaske insha Allah. Ai fara zuwa muka. Nan hanya ta ce gaskiya, kullum nan Juma'a zan wuce in tafi gida, duk Litinin kuma zan wuce can in tafi. Allahul musta'an. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa kaga ma wani aboki na mutumin Tafa. Kwarai ne.
Malam, yaushe ne za ka samu ɗan daman tsayawa a Tafa?
Na. To ina nan dai tukuna. Ai ban manta da kai ba malam. Insha Allah.
Na ɗan agajin nan mai yawo da faifa.
Eh, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam, jazakumullahu khairan.
Na ɗan agajin nan mai yawo da takarda.
Ya assalamu alaikum. Yawa. Eh, na'am. To na?
Abuja ne, bari zan baka.
Ina Abuja ne.
Ab to kaga shikenan kaya tsinke gindin wa alaikum salam.
Kawo faifa.
Yawa.
Za ka yi ta lafiya.
Na'am.
Za ka yi ta lafiya.
Na'am, to alhamdulillah insha Allah.
Ina Zaria ne.
Kana cikin garin Zaria?
Na mai yawo da faifa.
A cikin gari?
A Sabon Gari.
Sabon gari a? To wace anguwa?
Daidai tsohon sakatariya na Sabon Gari Local Government.
Ai ni ma Sabon Garin nake, ni a Muciya nake. Can kake kasuwanci?
Eh, mukan gaisa tare da kai ana.
Yawwa, alhamdulillah, assalamu. Don na ga addu'a malam, saboda ga yayyafi malam. Ba matsala malam.
Za a ba da namban wayar ne ko kafin?
A nan ma'aikatan haraji.
To.
Revenue office.
To.
To nan nake aiki.
Kuma nan kuna nan garin ne?
Eh, nan garin.
To kaga shikenan, sai ku bar lambar wayar.
Haka ne.
Ku rubuto mini insha Allah. Kwarai da gaske insha Allah. To jama'a, dan tsaya ina ga addu'a tashi zai fi ko? Insha Allah. Na'am. Na'am.
Malam Musa.
Allah ga ta na assalamu alaikum.
Dare yayi, ba za ka kwana a nan ba.
Shi ne ba zan kwana nan ba malam. Assalamu alaikum salam. Na'am.
Dare yayi ai.
A ai malam na saba. Nakan wuce nan ƙarfe 1 dare fa.
Malam, ai ba za mu ji daɗi Akwai matsala malam.
Ba matsala malam. Ba matsala malam. A dai addu'a tukuna to malam.
Amma dai Gaskiya magana koma malam.
Na? A malam, ai muna da yawa. Muna da yawa. Kuma akwai ma'aikatan gwamnati waɗanda mun yi dama za mu je mu sauke su a Kaduna nan sa. Ba matsala malam, ayi du'a insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah malam. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Jama'a lafiya?
Malam Musa Sahabi yana
Zaria kenan malam.
To alhamdulillah.
Majarot.
Okay. Kana Majarot ne?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Na ga Malam Musa.
Eh, ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
Yawa.
To na?
Za mu sa Malam Musa ya rufe mana.
Eh, yayi daidai insha Allah, daidai ne insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina Malam Musa ne yawa? Assalamu alaikum. Malam, ya aiki? Gari Allah ya taimaka.
To jama'a, Alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri, kuma muna yi wa malam addu'ar fatan alheri da fatan cewar Allah subhanahu wata'ala madaukakin sarki ya kai malam gida tare da jama'ar da za su bi shi domin komawa. A sakamakon rufe wannan zama da za mu yi da addu'a, za mu kira ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yake ɗan gari ne a wannan guri, ba baƙo ba ne, ko daga jin sunan shi ko baka gan shi ba ka riga ka san shi a nan dai yankin Kagarko Local Government gaba ɗaya, shine Malam Musa Sahabi, ɗaya daga cikin manya-manyan alƙalai na gudanar da gasa karatun Alƙur'ani na Kaduna State, shine zai zo ya rufe mana wannan zama da addu'a. Allah shi gafarta malam. Assalamu alaikum Malam Musa. Shi ya ce
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بكيد فكده في نفسه. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا. اللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما.
اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام والإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام والإيمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillahi, Malam Musa, Allah ya saka da alheri tare da 'yan uwa baki ɗaya. A sanarwa daga wannan mai sai da kaset, ya ce an zo da kaset na malam kala-kala kamar haka. Akwai kaset na wanda malam ya magana akan
To abin da muke nema kenan shari'a.